أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن لوطا لمن المرسلين إذ نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين. وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون. وإن يونس لمن المرسلين إذ أبق إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحرين فالتقمه الحوت وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خصنا بالمختار من كل المختار فكفانا باختياره كل اختيار، والصلاة والسلام على هذا النبراس أفضل رسول ونبي بلا تردد ولا وسواس، وعلى آله وصحابته القادة والأخياس. وبعد، shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ba da labari yana cewa inna Luɗan, haƙiƙan Annabi Luɗu, laminal mursalin, yana daga cikin wato abin aikowa min indina, da gare mu. To iz najjaynahu, wa kurba da labari ya kai Muhammad, sadda muka tsirar da shi wa ahlihi, muka tsirar da waɗanda suka gaskanta suka yi imani da shi, shine ya kamata ɗiyan shi mata ajma'in baki ɗinsu. To cikin jama'a tai illa ajuzan, sai dai tsohuwa daga cikin jama'a ne, suna daga cikin ahalin Annabi Ludu, amma ta zama fil gabirina cikin abin wanzantarwa daga azaba. To an ce mata ajuzu saboda idan mace ta zan ta kai shekara 50 ba ta yin jinin haila, balle ma ta kai shekara 60, ittifaƙan wannan mace ba ta yin jinin iyaka haila, balle musu musu wato haihuwa. Sannan duk wani abubuwa da take yi cikin ƙurciyarta, wannan lokaci ta kasa, ta gajiya, ba za ta iya yin su ba. Shi ne sa aka ambace ta haka. Summa dammarna al'akharin, sannan sai muka halakar da waɗansu na daban na cikin jama'an nashi. Duk wanda ba su gaskanta da shi ba, su yi imani da shi ba, su yarda da shi ba, mun halaka su. Amma waɗanda suka tsira su ne waɗanda suka yarda da shi, suka yi imani da shi, su ne suka tsira tun daga nan duniya har lahira. To kuma abin bai gushe ba, iyaka haka yake. Duk wanda aka aiko musu da manzo, ko wanda aka zo musu wato iyaka da sahir suka zan su gaskanta shi ba, to waɗannan da suka gaskanta su, su ne masu tsira duniya da lahira. Su ko waɗannan ko da ba ku ga an halakar da su ba hissan gane da, to an halakar da su ta ma'ana. Abin da sannu zai bayyana ranar lahira. Wa innakum, aka ce ya ku ya ahlan Makka, ya ku mutanen Makka, ai latamurruna, wallahi kuna shuɗewa alif a gare su, musbihin, lokacin da kuke shiga lokacin asubahin. Garuruwan da waɗannan mutane suka zauna aka halakar da su, to kuna shiga cikin garuruwan nasu iyaka kuna gani. To bai zama muku muhallin shahid ba, wato iyaka kuma kar ku bi hanyar waɗancan. In kuka bi hanyar waɗancan, abin da ya same su haka zai same ku. Wa bil laili, haka nan kuma kuna wato iyaka da dare, mana mutalabbisina bil laili. In kun hita lokacin asubahin, sadda za ku dawo sai ku dawo cikin dare, kuna wucewa iyaka alƙaryun da aka halakar da waɗannan mutane. Afala taqilu? Shin yanzu ashe ba za ku hankalta ba, ku gano abin da ya samu waɗancan? Lallai tabbas kuma idan kuka bi gurabun shi, shine zai same ku. Ba ku da hankali ne?
Wa inna Yunusa, haƙiƙan lallai Yunusa ya to da minal mursalin, wallahi yana daga cikin manzanni. Wazkur, ka ba da labari ya kai Muhammadu, koko ya kai wato muhadab, ya kai wanda ke kira. Iz abaqa, sadda shi annabi Yunus ya gudu, ilal fulki, ya zo zuwa ga jirgi almashhun, babin cikawa. Wato diba da aka kawo wato majazi, ya kace iz abaqa ilal fulki, wanda ake ce ma abiqu sai idan ka sai bawa da kuɗinka, daga nan bawan sai ya gudu, to shi ake ce ma abiqu. Sannan kuma shi abiqu, bawan da ka saye da kuɗinka ya gudu, ba a ansa farilla tai, ba a ansan nafila tai. To nan ma annabi Adamu ba wato ya ka abiqu ba ne, wai annabi Yunus wato ba abiqu ba ne. An aiko shi ga jama'an Ninu, shekarar shi 40 yana kiransu zuwa ga Allah. Da ba su bi ba sai ƙyace su, ya ce za a sauko musu da azaba daga nan zuwa kwana 3 har ya zuwa kulle kwana 40 daidai za a sauko musu da azaba wadda za ta halaka su. Ana nan ana tahiya, ana tahiya, ana tahiya, aka kai wajen kwana 40 sai ga giragizai na azabar da za a sauko musu ya ka alamu sun bayyana. Tun suna ganin giragizan nan daga nesa har giragizan nan suka matso su. Giragizan nan suna matso su, suka zo saiti daidai da su, sai suna wo ƙasa ƙasa. Gaba ɗaya jikinsu sai ya ɗauki zahi. Da ya ɗauki zahi wanda ba misali gare shi, sai sarkin ya tara duk jama'a shi ya ce aka a maza maza a zo a tuba. Annabi Yunus gaskiya yake. Sai suka rabe ‘yan ƙananan wato ɗiya da uwayensu, saboda ‘yan ƙananan ɗiyan nan da suke kuka, mataye kuma wato suna jin ƙan ɗiyansu, suna tausansu, wani tawalu'u ne ga Allah. Awakai suka raba su da ‘yan ɗiyansu, tumakai suka raba su da ɗiyansu, raƙumma suka raba su da ɗiyansu, shanu, alfadari, duk dai kowace irin dabba sai da suka raba. Suka faɗi suna ta tuba, suna ta ruwa. Allah ya tsinkayo tubarsu a cikin zuciyarsu, ya gane lallai tuba ce wadda take ta gaskiya, sai Allah ya karɓi tubar. Da Allah ya karɓi tubar, sai Allah ya ja wannan azaba. Daga nan sai ga wani wanda zai ya zo icce, ya biyo birnin, sai annabi Yunus ya haɗu da shi, sai ya tambaye shi ya ce, kai ya jama'a wuri kaza, menene kaga ya sauka gare su, me ya same su? Ku ce a jama'a suna nan lahiya lau, suna ta hada-hada su ta duniya da kasuwanci da ciniki da komai, suna nan. Ya ce mashi eh. To al'adar dokar ƙasar duk wanda ya musu ƙarya kashe shi suke. To a nan sai shi annabi Yunusa sai ya yi ijtihadi. Don wato ya ka baka ce nan ya ɗauki zunubi la sagiratan wala kabiratan.
Allah.
Sai ce to mutanen nan bari in ɗaga musu, don tabba in naje za su ce ne musu ƙarya kuma kashe ni za su yi. To tahiyar da ya yi, to shine Allah ya zarge shi ya ce iz abaqa. Alhali abdun abiqun. To duk ba wanda ya gudu ya bar sayyidi ne shi ake ce ma iyaka abaqa. Amma ba wai ba annabin Allah ba wanda ya yi ijtihadi, ijtihadin nashi wato ya ka daga nan sai ya zo ya saba mu yadda ya zata. To amma shi ga Allah tunda ya ce mai haka na, amma mu ba mu ce mai haka. To kaga mu muna ce mai ya ijtihadi, ijtihadi ya me? To wannan saba ma wato ya ka hilafar aula. Don ana son mutum ya tace shari'a, kowane irin nau'in hukunci ya zo ya fahimci yadda hukunci yake. Menene wato ya kashi hilafar aula gare shi? Al'aula ala Yunus an yantazira Allah wa yantazira wato iznuhu wato minhu. Haka ya kamata. Kai ya ce iyaka ya gudu da kai ne, akan ya ce wai zai yi ijtihadi da kai ne, ya gudu da kai ne ba tare da ya bi da izinin Allah ba. Tunda shi mursali ne ba annabi ba ne.
To sai kawai ya ijtihadi, ko da ya ijtihadin sai kuma ya kai ijtihadin sai ya kuskure. Yana sa in aka kawo fi'ili aka kawo mai alifi wanda yake mai ta'adiyya, to wannan shine iyaka ake ce ma wato ijtihadi, mutum ya kuskure, Allah zai ba shi lada guda ɗaya. Wa man akhda'a, ka je ka aikata sawaba, daga nan sai ka kuskure baka aikata sawaba ba, to shine wannan in irin mu ne sai a bada lada guda, in kuma ka dace sai a baka lada guda biyu. Amma ka diba wannan saboda manzo ne, saboda shi bane, amma sai ga shi ijtihadin kuma aka sai abin ya koma laihi. Amma wannan ba laihi, babu zunubi ƙarami, babu zunubi babba, ka a shi haka saboda ijtihadi ne wato aka yi. Sadda ya gudu ilal fulki, ya je ga jirgi almashhun, jirgin abin cika, ko da ya je sai ya ishe jirgin ya cika tankam, wato ya kada mutane a safina. To an kai tsakiyar ruwa sai jirgi ya wato ya cis, babu iska, babu kaza, babu kaza, don jirgi wani bi idan ya tari wato ya ka iska, to dole sai ya tsaya cis. Inda iskan take yi can sai iskar ta kora shi da gudu. Fasahama ahlus safina, mazawa jirgi sai ya yi ƙuri'a, suka ce to yanzu nan wurin iyaka akwai mai sabon Allah, ko kuma akwai bawa wanda ya tserike musayidi ne, saboda bawa in ya yi tserike musayidi Allah bai karɓar farilla ta yi, sannan bai karɓar nafila ta yi. To ina wato iyaka adana kenan wanda ya yi saɓo ba karɓar wato ya bada, ina a ala a ala ba annabi shine ala. To sai jama'a iyaka sai suka ce to ai mun saba yin haka, da mutum guda da mutane duka su halaka gara mutum guda halaka. Aka yi ƙuri'a ta faɗo ga Annabi Yunusa, suka ce wannan bawan Allah iyaka babu wato iyaka mai shaiɗan tare shi. Suka ƙara ƙuri'a ta faɗo gare, suka ƙara ƙuri'a ta faɗo gare, sai lulluɓe suka sai ce ana abdul asi, ni ne ba mai saɓon Allah. Tashi shi da kai ne ya buga taɓi ya faɗa ruwa. To kun ga yadda iyaka mai bayan Allah iyaka suke. Yana faɗawa cikin ruwan sai kuma kihi ya haɗe. Fakana sai zama mana da mudhaliyan, yana daga cikin wanda abin rinja ga faɗawar ƙura'a. Sai duk wato ya ka ƙura'a ta zo sai ta faɗa mai, sai duk ƙura'a ta zo sai ta faɗa mai. Almagalubi na bil ƙura'a, wanda aka rinjaye su da faɗuwar ƙura'a. Su kau suna ganin shi, anya shine wannan. Daga nan fa alqa nafsahu fil bahri, ya jeho kanshi a cikin ruwa, shi da kai ne ya tashi ya jeho kanshi a cikin ruwa. Yana faɗa wannan alhutu kuma kihi fatta kamahu ya haɗe shi. To sai ka ce ah, to ai nan haɗewar da kifi ya mashi, akwai wani wanda shi Annabi Yunusa da ake sunan shi Yunusa, amma ana ce mai kuma wato ya kan me Zannuni, ko ba ce mai Zannuni? To abin da yasa ake ce mai shi Zannuni, akwai wani wali wato wanda ya zan Zannuni ne Misra ake ce mai, wali ne daga cikin waliyan Allah. Ya hau jirgi, ko da ya hau jirgi an taɓa tahiya, an taɓa tahiya, sai jirgi ya tsaya kyan. Suka ce kai, sai wani ya ce ya kaka ce a bincika, a bincika wannan a bincika, sai ce ah, gashi an ɗauke mini ya ƙutu. Suka ce to baƙon nan ne da ya shigo, kai ka ɗauke mana ya ƙutu? Ya ce ba ni ba ne. Suka ce ba su yadda ba, munan dukkan munan ɗan jirgin nan ba ɓarawo, gashi ka zo ya to ya ka ya rasa wato ya kawo ya ƙutu ɗin shi. Ya rance musu da Allah ba su yadda ba. Suka kuma to ƙwalƙwal jirgi, suka ƙwalƙwal, aka ƙara tahiya, aka ƙara tahiya, kuma jirgi ya tsaya. Tsaya wannan da jirgi za shi, sai Zannuna ya tashi ya hita ya koma wata taga, yana komawa sai ga kifaye sun taso sama da yawa. Ko da suka zo sai kifaye sai ya yi tsalle, sai ya yi awon yaƙutu, sai wannan kiyo tsalle ya yi awon yaƙutu.
Har suka amayar da yaƙutu ɗin nan, suka ɗauko suka diba, lallai na wannan bawan Allah ne. Sai suka bi uzuri ne, suka yi ta tuba gare, suka yi ta tuba gare. Sai ce, kai yaƙutun me kuna gani jirgin ku ya ka daga dai muna bi ka hanya kamala cikin jirgin, wato ya fara tahiya. Sai ce mai direban jirgin ya tsaya. Ya tsaya, suna zaton wata magana za shi, kawai sai hito ya kama ya taka ruwa ya kama tahiya. Suna kallon shi yana tahiya saman ruwa har sai da ya ɓace musu. Kaga ba ruwan ba jirgin nasu suke bi. To dalilin wancan Zannuna da Misra shi ake ce ma wannan Annabi Yunus, shi ma ake ce mishi wato ya kawo to Zannunu. Dalilin wancan sai a ce mai Zannunu. Kamar ina misali, in aka ce ma Usmanu a nan garin, sai a ce ma Shehu misali. To fa alqa nafsuhu fil bahr, sai ya jefa kanshi a cikin ruwa. Faltaqamahu hutu, sai kihi ya haɗe shi, ibtala'ahu wa huwa mulim, shi yana zo da aikin zargi. To kaga wannan babu aikin zargi ne in aka kwantar da hankali, amma ga Allah iyaka ya faɗi haka. To me yasa iyaka Allah ya riƙe shi iyaka akan haka? Haɗewar kihin da ya haɗe shi, to shine kamar Allah ya riƙe shi da laihi. To ku diba hu, barin aula ne kaɗai yayi, aula ya bari, amma aka mai aka riƙe shi da mai da laihi. Don yana to ya kame yana cikin waɗanda ya suka kamata su zan ulul azami, amma daga nan ya bi hanyar da zai zan ulul azami sai bai mi ba. Domin fahimci wannan ya ka abubuwan da su musulmai ya kamata ko menene ya ka alal su koma ga martaba ta imani, ta martaba ta shidda. Wato kowane lokaci duk abin da ya same su daga wajen Allah, duk abin da ya same su a ta kowane irin nau'in abu ne, kar su jingina shi in ba ga Allah ba. Kowane irin nau'in abu a wasu zo wato sai shirka suke ta yi. Tunda arkanin imani ai yana daga cikin me? An tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. To khairihi, duk irin ni'imar da ta same ka, wallahi ka jingina ta ga Allah, kai ka koma batacce. Ko menene ya ka gashi ga Allah, gar ka zo ka ce ƙoƙarin ka ko bajinta ka ko iyawa ka ko ƙoƙarin ka ko takardun ka ko menene, gaya kwata kenan ya ka jingina wato ya kame alheri wato ga kanka, ko ka jingina shi ga waninka, ko ka ce wane ya mana buɗi kaza, ko wane ya mana hanya kaza. Baka ga wannan abin daga Allah ba, rashin ganin shi daga Allah iyaka shine kake batacce. Ko abin da Allah ya jarabce ka da shi ne wajen masa'ibu, kamar yadda Allah ya jarabce mu iyaka abin da ke gudana ga nan yanzu a Najeriya, mu gane shi wannan abin ba daga Allah ba. Mu kama ƙarshe ƙarshe, mu ce Turawa ne, mu ce gwamnoni ne, mu ce iyaka shugaban, mu ce waɗannan duk gaya ɓatta ce, kuma ba a tare da Allah. Ku diba ko nassin nan na to ya kare sala da yake cewa ta'ala Allahu an yakuna ma la yuridu fi mulki, ta'ala Allahu an zalika uran kabira. Ko dai wannan iyaka ya ishe ka kawo muhallin shahid, balle wasu iyaka abubuwa har wato iyaka abubuwa sai ka zo kana jingina su akan ka kana halaka. To wannan wato iyaka da ya jingina wannan abu, ya ce lallai wato iyaka almisali za su kashe ni. Kawai bai jingina wannan lamari ga Allah ba, kuma sannan sai ya yi ijtihadi, kuma ijtihadi fa yayi, sannan ijtihadi ya faɗi, sai ya ba wato ya ka aula kawai. Aulan nan da ya bari shine wa aula ayyanta zai wato ya ka iznillah, sai bai yi ba. To mu tage ko da wani lokaci wato ya kama zan muna tare da Allah. Allah ba shi sama, Allah ba shi ƙasa, ba shi ko ina. In kana son ka sadu da Allah, kana son ka je inda Allah ke, sadda duk ka tashi komai cikin zuciyarka ka kakkaɓe komai cikin zuciyarka ka nuhi Allah. Da ka ne shi kun haɗu. Kana barin shi cikin zuciyarka iyaka kuma wato iyaka Allah ya baka, kuma ka nisanta iyaka gare shi. Atin bima yulamu alai, yana zuwa da abin da za a zarge shi akan shi. Min zahabihi ila al-bahr, shine tahiya shi zuwa ga kogi. Rukubuhu safina, to kaji biyu.
Da kuma hawan shi jirgi bila iznin min rabbihi. Duk wannan abin kaga shine kwata-kwata, kaga fa aula ya bari. Kamar yanzu misali a ce za ka yi tahiya, sai ka ƙi yin ƙasaru ka cika ta daidai. To wannan shine aula. In ka yi ƙasaru, ka yi hasanu. To amma wannan shine iyaka sai ya zan bai ƙasaru misali. To shine aka riƙe shi da laihi, aka ce a'a. Irin waɗanda suka zama wato amawa su za ka bari iyaka da yin ƙasaru. Mun kawo misali. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce iyaka dalilin barin wato hilafar aula da yayi mu gunmu, yadda muƙamin shi yake da martabar shi, yadda muka ba shi iyaka martabar risala. Falaula annahu kana minal musabbihin, ba domin lallai shi ba ya zan yana daga cikin masu yin tasbihi. Ai shi Annabi Yunus ya zan azzakirin Allah kasiran, masu zikirin Allah kasiran. Kowace irin ibada kana jin Allah ya ibi mata lokaci kuma Allah ya kashe ta. To amma wato ya ka da zikirin Allah. Saboda shi ɗan adam wato yana da manuhohi sai ka ce bakin bunu. Shi kau Allah in dai ba shi ka fuskanta ba har abada ba ku tare da shi. Sai Allah ya kawo mana kalima guda wadda yake wannan kalima muka zama wato ya kama mun yi nihe-nihe ga nan mun bashi da yawa, sai ta taro mu sai ta kai mu ga Allah. Da ka ce la ilaha ka gami ka kore komai, sai ka ce illallah, da ka ce illallah duk ta kawo ka ga Allah. To sai Allah ya lizumta mana ya ce wazkurullaha zikiran kasiran lailan wa naharan. In kana zikiri ya kare misali lailan wa naharan, duk motsin ka baka bari ya ka zikirin Allah, to ga Allah shi wannan kaɗan ne. Amma shi Annabi Yunus ya ka abin da aka ce mai ya ka yana zikiri ya ka da yawa, yana yin zikirin bisa ga fana'i, cikin zuciyar shi Allah ɗin bai kucewa. To shi ma wannan wato ya ka zikirin ya ka gani hasawa ne, to shi ne sai Allah ya ambace shi mai yawa. Faƙala, sai shi wato Annabi Yunus ya faɗa fi baɗin hut, a cikin cikin kihi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga la ilaha illa anta. To yanzu Larabawa ba su magana to ya kame na wato ya kama muhaɗabi ko da wato ga'ibi ga da hadiri. La ilaha illa anta, ba su ce ma ga'ibi la ilaha illa anta. Ga'ibi sai su ce la ilaha illa huwa, amma huga illa anta. Kai in ba hadiri kake ba iyaka za su ce ma haka? Sai subhanaka, kaga suka kawo da shi iyaka ga mai inni kuntu minaz zalimin. To nan wannan ya yawaita shi, amma tare da haka can cikin zuciyar shi bisa fana'i yake da Allah, shi yasa Allah ya amince shi. Amma inda kamar zuciyar yake ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, amma ba wancan fana'in, bai ganin Allah shi ke komi, sa'an nan ne ya koma cikin halara daidai daidai da. To ina Allah bai ce mai har zikiri, wato ya ka bai ko saurara mu wannan zikiri. To lalabisa Allah ce wallahi da ya zauna fi badanihi a cikin cikin shi wannan kihin ila yawmi yub'asun, har zuwa yinin da ake tare da su ranar lahira. Kissatani, kissa guda biyu, al-akhirata na ƙarshe guda biyu. Ma katamata kama kutibatul qisasu qablahuma. To waɗannan ba a cika su ba kamar yadda aka cika kissosi waɗanda ke kahin su. Kullu qissatin, kowace kissa, min hadhihi qisas, daga wannan kissosu, yuqalu, ana cewa salamun ala Nuhin fil alamin. Duk cikin halitta Allah, hatta mala'iku, Allah bai cewa iyaka assalamu alaika. Ji kawai wato ya kama mala'ika, ɗan adam kai ya kai muƙami ɗai Allah har zai ce mishi assalamu alaika. Ɗan adam girma ke gare shi iyaka ga Allah, sai dai bai sani ba. Don an ɗan adam shi ke ɗauke da to amana nan ta Allah. Me yayi amanan nan ta Allah? Kowane irin nau'in tajalli ya ɗauke shi gare ya gashi wato sakan guda ga wani Allah sai ga Allah. To wannan ita ce ya ka amana. To shi da sa har Allah ke ce mana adam assalamu alaikum. To shi ne ya kashi ya ce to ku shurara ku yi kissa guda biyu Idan ya kawo ƙarshen kisa wannan annabi, sai Allah ce assalamu alaika. Kaga nan ya ce ya kame salamun ala Nuhin fil alamin, na ɗaya kenan. Ya ce salamun ala Ibrahim, ya ce salamun ala Musa wa Harun. Duk waɗannan ya ce musu haka. To ala kulli halin, wato ana jarraba bawan Allah gwargwadon yadda addinin shi ke, haka za a jarraba shi. To amma duk irin wannan jarrabawa da aka yi, duk abin da ya same ka, sakan guda ga ka ɗauki wannan tajallin ka kai shi ga wani tajalli, ka dai kai shi kawai ga halarar Allah, kakka gusar da shi don saboda jarraba kai. Idan ka kurkura ka ɗauke shi ka kai shi ga wani muhalli, to shi kenan baka ci riba ba, kuma ka kai makamin da Allah zai ce assalamu alaika ba. Duk waɗannan in ka karanto rayuwarsu, ka yadda suka haɗu da shada'idud duniya, amma dukkan su wasu iya taɓa ganin wannan tajallin daga wani Allah ba. Sun ɗauke shi, sun narke shi, sun mayar da shi wato ya kaga halar ce kawai ɗaya ta musu. Kai ka sa annabi Musa ba ka ce ya ka dai ba a mishi ruruka ba. Kuma Allah ya ce salamun ala ali Yasin, walakin daga dai ma ja salamun, amma salamun bai zo ba ala Luɗin. Amma annabi Luɗu ba gaji Allah ya ce ya ka salamun ala Luɗu ba. Wala salamun ala Yunusa, baka ji ya ce salamun ala Yunusa ba. La'annahuma lam yakuna min ulil azami, su ba su zama wato aka cikin ulil azami ba. Ji wannan iyaka, wato iyaka wannan babban abu. An same su, Allah ya jarabce su da wani tajalli, wannan tajallin sun kasa ɗauka tai, shi ne kawai ya zama wato ba su daga cikin ulul azami. To jarabawa nan ya kawo har gobe aka tana nan gami, wato ya ka gare mu dukkan. Ala kulli halin, mu koma ga Allah wanda yake iyaka ko da lokaci muna tare da Allah. Duk irin masa'ibin da suka same ka, kakka sake kai musu muhalli, sai dai kai musu muhalli ka ce halar Allah ce. Duk irin ni'imar da ta same ka, kakka kurkura wato ya ka kai musu muhalli ka ce halar Allah ce. To sannan kake iyaka ga Allah, tare da Allah. Da ya zan ka Allah shi ga wani muhalli, to kuma ba ku tare da Allah. Bal zahara minhuma aljaza'u, ba haka ba, raki ya bayyana gare su. Abinda Allah ya jarabci wato Ludu, sai raki ya bayyana gare. Abinda Allah ya jarabci Yunusa, sai raki ya bayyana gare. Fal hadha ata maqamahuma duna maqamin man qablahuma. To yanzu ku diba iyaka misali, in ba fatahi ba, ya za a tace wannan iyaka har a gano wannan muƙami da waɗancan bambanci, waɗancan da waɗannan bambanci? Ana idraki in ba shi fatahi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
فنبذناه بالأراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين.
To addarsu as-salisu wal arba'un. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا الله صل على سيدنا، kai to tsira ala sayyidina. Sayyidu ana nuhi iyaka Allah. Na ɗan nan da ka gani, wato ana nuhin shine iyaka ar-rasulu Muhammad al-Fatihi. Zuwa gaba insha Allah za a faɗe shi. Shine mai buɗe lima gurka ga duk abin da aka kulle da komai, wato ana cikin zati ba zuhuri. Dalilin ya kashi aka zo aka buɗe wannan zuhurin. Wal khatimi, kuma shine iyaka mai cikawa lima sabaqa min al-anbiya, ga abin da ya riga na duk annabawa, to iyaka shine iyaka ya zan hatama gare su. Kaga wato ya ka sai kuma annabawa na zati. Wai annabawa na zati shine iyaka duk auliya, su ne iyaka annabawa na zati waɗanda Allah yake aiko su, aiko wanda yake musu, amma wato ta baɗi ne, saboda waɗancan su ko iyaka risala su cikin asma'u da sifatu take, shine sa risala su ta zan zahiri.
Nasirul haqqi bil haqqi shine mai taimakon Allah da Allah. Ya za a taimakon iyaka Allah da Allah wanda ya zan ashe wannan abu yana da iyaka, wato wurin idraki. Wanda ya zan shine iyaka halifa Allah fi arlihi. To wanda ya zan halifatullahi fi arlihi, kaga wato duk komai, kowane irin motsi da sukuni da komai shi ke bayyanar da shi. To wanda ya zan halifa wannan halifa Allah, kaga halifa Allah daban, to halifa wato ya kame halifa Allah, halifa halifa Allah daban. To wanda ya kai wato ya ka halifa ya kame halifa Allah, to shi ake cewa nasirul haqqi bil haqqi. Ya kai ya ɗauke sirrin duk halifan na Allah gaba ɗaya. Wanda ya zan wato duk inda halifa Allah ya kwana nan yake kwana, inda ya ci nan yake ci, inda ya sha nan yake sha, duk motsin da nan yake yi. Wanda ya kai wannan maqamin martaba shine nasirul haqqi bil haqqi. Wal hadi ila siratikal mustaqim, mai shiryatarwa zuwa ga hanyar mustaqim. To wace hanya ce ta Allah iyaka al mustaqim? Sai Allah ya zan wato hanya ta mustaqim, duk ba annabi, duk rasuli, duk wali, to shine iyaka hanya mustaqim. Kamar yanzu a ce nan daga nan gidan zuwa gidan sarkin musulmi titi ne tankaɗe da iyaka, an misali gashi ya miƙa. To za a buɗe maka kashifi, in aka ce wannan ba annabi ne, za ka ga hanyar tashi aka ta miƙa har ta kai gidan sarkin musulmi. In ta kai gidan sarkin musulmi, sai a ce wai nan ne fa da Allah take, wannan da ake so kowa kai. To shi ma wannan wali in ka bi shi haka za ka kai, ko wannan ba annabi haka ka bi shi. To ko waɗanne wato wali yayi koko wato annabawa, to su ne ihdinas siratal mustaqima. Duk wanda ka riƙa daidai, to sai ka kai can. Da kowa wato ya ka zan baka riƙi ɗaya daga cikinsu ba, to ka riƙi shaidan. Wala alihi, haka nan ko wato ya kaya alihi yana magana iyaka nan ga halara ta biya haka ƙadarihi, wato haƙiƙanin ƙadarihi shi ne duk tajalli gaba ɗaya, zuhuri kaf ɗin shi na zahiri, ba a rage komai kuma min al-azali ila al-abadi, shine na yanki ne wa miqdarihi azim, da kuma wato ya ka zuhurin tajallin shi na baɗini da na zahiri duk gaba ɗaya sun haɗe a nan, wato ya ka nan shine yake ne. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wala haula, ba da dubara ba ne mai kin mai bin Allah bi Allah. Duk wanda kaga ya tsayu ga Allah, a ce dubara ce aka ya ka wala quwwata, mai kin Allah ba da ƙarhi ba ne yake Allah, a ce wai dun ya gagara ya faskara. Kai dai illa billahi, abin da mai bin Allah da wanda bai bin Allah duk wato daga Allah suke. Al'aliyu Allah shine al'aliyu, al'azim shine mai girma. Ya himmata shayyiri lana bi hadhal malari وتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Ya himma shehu ihliri lana, ki zo gare mu wato yaka ga wannan wato yaka inda muke halarcin nan, ki zo nan kiwo agaji. Wala ta'difi, ki jin kai bi nazartin da dibi guda, dibi guda muke son ki dibe mu, ki mana jin kai da wannan dibin. Mun san in ki kai mana wato yaka dibi guda da wannan jin kan, shikenan mun tabbata yaka har abada wato ahlul duniya wa ukhra mun tsira. Tati tana zuwa lana garin bizzafar da rabbanta. To shine wannan lokacin sai da suka yi ƙuri'a, shi wato ya ka annabi wato ya ka Yunusa ta fara gare wani baznahu, sai Allah ya ce mu da kanmu muka kama shi muka jeho shi. Kaga wato wani bi iyaka ita kanta wato iyaka rububiyar sai kaga ta hito kirikiri. Alƙainahu min baɗin ruhutu, muka jeho shi wato iyaka daga hutu cikin ki bayan ya faɗa ruwan kihi ya haɗe. To shine Allah ya ce sai muka jeho shi daga cikin cikin kihin, muka jeho shi bil ara'i ga tudu biyo jihar arli ga huskar ƙasa, ai bisahil ga gehen ruwan nan teku, sai aka muka jeho shi nan. Min yaumihi, daga yinin da kihin ya haɗe shi, wannan yinin muka jeho shi. Awadu salasatin, Ko bayan kihin ya haɗe shi har kwana 3 muka jeho shi. Aw sab'ata ayyamin, ko bayan kihi ya haɗe shi da kwana 7 muka jeho shi. Aw 20 yawman, aw 40 yawman. Abin da ya tabbata, ko da muka jeho shi cikin cikin kihin nan ga tudu, alhali wa huwa saqimun, shi yana mai janti, alilun, yana mai ciwo, ya zan duk gaba ɗaya ya lungube, ko ɗan ƙaramin abu ya taɓa shi sai ya huje. Kalfarki, kamar ɗan cako, almam'adi, abin hige ma gashi. Ɗan cako wannan ɗan cirɗin na an hige mai gashi sai makyarkyata kyarkyarkyar, haka ya koma. To lamma yayin da Yunusu nabiyullahi, wato ya ka ba annabin Allah, makasa fi baɗnil huti, kaga wato ya kashi zai bayani. Ilal laili, ya zauna tun daga cikin farkon safiya har ya zuwa sai da ya kai dare. Aw ila muddatin lati alima Allah, ko ya kai ya zauna a cikin mudda wadda Allah ɗai ya san abin da ya zauna nan. Duk wani mai faɗa-faɗa babu. Sai shi annabi Yunusa sai sami'a tasbihal hitani, sai ya ji wato tasbihin kifaye. Sai aka yi mai iyaka, wato iyaka kashi. Duk cikin ruwan nan sai ya ji wato kifaye suna ta tasbihi duk gaba ɗaya. Fil bahari, a cikin ruwa. Fasabbaha, shi ma wato sai ya tasbihi. Fa qala, sai ya ce, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mu shi ne sa wato Allah yana halarce gare kai gibta anhu, amma shi ko Allah wala mai gib anka. Shi ne sa shi annabi Yunusa, saboda ya san Allah bai fagare shi ba, shi ne sa iyaka yake gawo magana hadiri. Ya ce la ilaha illa anta. Kaga bai ce la ilaha illa huwa ba. Fa amara Allahu al-huta, sai Allah ya hori kihi ya ce ya kai al-hut. Da ya ce fanabazhu bil ara'i. Aka ci ko? To in dai mun kuskure abin ko fanabaznahu bil ara'i. To yau, yawwa, to haka yake. Yau to shi ne ce zan ka taro mu ha. Fanbizhu, ka jeho shi bil ara'i ga tudu. Allah ya hori kihin nan. To diba da shehu ya ce, adda'awa al-kaziba, da'awa ta ƙarya, laysat fiha fa'idatu. Duk abin da za ka yi da'awa shi gehen Allah, wallahi kada ka sake ka yi shi ba da gaske ba, wato tsakaninka da Allah. Kakka lura da halƙo, kakka lura da kowa. Abin nan da za ka yi, kai dai ka yadda da Allah, in ya san ka yi gaskiya ka wadatu, wato ya ka da halƙo su sani. Halƙun me har da za ka bi da yadda su. Duk abin da za ka yi, ka yi shi gaskiya wanda Allah zai tabbatar da kai da gaske kake. Ba ruwanka wato ya ka da wani ya san kai mai gaskiya ne. In dai Allah ya san kai mai gaskiya ne, to ka wadatu da sanin Allah. Fir'aunu ya kula na ta, wato wa ana minal muslimin. Allah ran maka kawo min. Ya ce iyaka wato amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila. Ja mana shi.
آمنت به بني إسرائيل وأنا من المسلمين.
To kaji. Fir'auna ya zo ce ya ka amantu billazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin, haka Fir'auna ya faɗi. Ya tsira duk da haka? To wallahi baka tunkara Allah ka taɓe. Inda da gaskiya haƙiƙanin gaskiya kenan ta Fir'auna ya faɗe ta, to wallahi da ya tsira. Ya faɗi ne kan yaudara, ya ga bala'i ya hito da wato azaba ta zo ta ƙure mai, sai ya maza ya faɗi waccan kan yaudara da an hidda shi, sai ya zo ya ce aka Musa sihirinka ya ɓaci. To da ya zan iyaka bai fuskanci ya Allah ba, sai Allah bai karɓa ba. Da'awa kazibatu, da'awar Fir'auna wato kazibatu, wato ta ƙarya ce. Wal haqqu, Allah ya ƙula yana cewa innahu, lalle shi Fir'auna, kana aliyan, ya zama wato maɗaukakin mutum ƙwarai, sai dai minal musrifin, sai dai ya koma layin maɓannata. To Allah ya riga ya faɗi haka. Shin sanda ya ce iyaka wato amantu billazi amana bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin, Magana Allah za ka ɗauka ko magana Fir'auna? Ka ga magana su ta saba ko ba ta gitta ba. Shi ya ce ga haka, kuma ga Allah ya ce ga da ya faɗi shi. Amma wa Yunus alaihi salatu wassalam, amma Yunus alaihi salatu wassalam tawala lillahi, ya kaskantar da kai ga Allah, ya nuhi halara gaba ɗaya kaf ta Allah. Fa qala, sai ce inni kuntu minaz zalimin. Ya nuna ubudiyya ta yi lallai, ya jingina laihi, ya ce shi ya zama wato ya ka cikin azzalumai ya zama. Saboda me? Makin wato ya ka al misali ya bi khilafar aula. Sadda aka ba shi labarin ba halakar da mutane ne ba, bai cewa bari in yi ijtihadi, duk mutane na in kai musu ƙarya kashe kaza su ya ibi na kai ne, sai ya jira wato ya kame izinin Allah. Kuma tare da haka, shin ya mance ne wallahu muhidun bi kulli wahidin, ko Allah bai ihada ga kowa ba? Ina za ka tafi ka ce ka tsere mu Allah? To Allah muhidun ne bihi. To daga nan sai Allah ce falawla annahu kana min al-musabbihina. Gashi ya ce inni kuntu min az-zalimin, shi faɗi, amma kuma Allah ya ce falawla annahu kana min al-musabbihina la ba sa fi badanihi ila yawmi aswad. Shin nan magana Allah da magana shi ba a saba ba? To ala kulli halin, abin da ya zama wato ya ka to na tahawini da to ya ka haƙarawa ka jingira shi ga kanka. Idan kai abin da ba daidai ba, to ya ka wato ka ce to na zai zalunci kaina da kaina, don wato ya ka nan ban bi Allah ba. Sai kai tawalu ya ka ga Allah ka tuba, to nan ne za ka nuka. Amma ga ka tuwa suka samu ko kaza kaza. Ja'ala nafsahu, ya sanya kan shi min zalimin, shi Yunusa. Alhaqqu Allah wato waja'alahu min al-musabbihin, ya sanya shi min al-musabbihin. To kai in ba fatahi ba, ya za a iya kai kwanta iya kai yadda yake warware wannan abin haka gane. To shi hadon yana da gaske da gaskiya ne ya kai ki tsakanin shi da Allah, shi ya kawo haka. Ai azzakirin Allah, shi annabi Yunus sai Allah ya sanya shi ne daga cikin masu zikirin Allah kasira. To haza alhutu, wannan kifi min jumlatil hayawanat allati tadkhulul janna. In aka je ranar lahira akwai dabbobi waɗanda za su shiga aljanna. In aka je lahira akwai dabbobi waɗanda yake za su shiga wuta. Shi dai bera yana daga cikin 'yan wuta, ba don komai ba wato ya ka saboda yana cutar da abokin zaman shi. In yanzu akwai ɓera gidanka ya kawo wato ya sai sun ɓata maka rai. Kai ta masa magani, ka ɗauko mage ta zo ta yi maka kashi, kuma ka ɗauke ta yaka ka je kuma ka kama so magani, ka zan dai kun kama yaƙi kenan, kun rasa zama lahiya. To wannan kihi yana daga wanda zai shiga aljanna. Wa hiya buraqun nabi sallallahu alaihi wasallam, buraqa wadda ta ɗauki annabi wato ya kai ta isra'anci da shi ta je har ila Sidratul Muntaha. Dabbatun wato dabba ce min da babil janna, daga cikin dabbobin aljanna. Satadahul janna, da sannu za ta shiga aljanna ita wannan buraka ta annabi. Wa kamshi Isma'ila, ragon nan da aka fanshi annabi Isma'ila. To ku sani aliyar wato annabi Isma'ila da ta zo da annabi Ibrahim. Lokacin nan annabi Ibrahim yana cikin wato halarar zati, yana fana'i, kuma ana son iyaka ya wuce wannan. Daga nan sai Allah ya ce iyaka ya yanke ɗan shi hadiya. In ya yanke ɗan shi, wa kenan wato ya ya yanke wato ya ka wato ruhi zakiya wanda zai fanshi nashi ruhi? Waye? Amma Isma'ila aka abin nan ba, ko Isma'ila ne aka yi? Isma'ila ne za a yanke. To daga nan sai Allah ya fanshi Isma'ila da wannan ragon. Har yanzu wane ne a ce za a ce yayi layya? Kaga har yanzu annabi Ibrahim. To a wannan lokaci ne annabi Ibrahim ya kawo ya zan ya fanshi ruhi ne da nafsu zakiya, ya koma fes. Duk tare da haka ulul azumi ne wato ya kama taɓa ganin tajalli ba daga Allah ba, amma ana son ya wuce wani muƙamin. Duk jinin nan da ya ɗagu ya ɗagu ya kan misali sai suka koma suru suru, sai ya koma cikin suru suru, yana can yana tahiya ila abadal abad.
To haka na ake so mu yanzu ya ka Allah misali layyan mu ya ka Ruhul Qudus muke. To Ruhul Qudus, idan muka fanshi kanmu da Ruhul Qudus, jinin nan ya fantsama, wato ya kaya ba naman nan shine makasudi ba, wannan kowane jinin ya koma sirru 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 ɗinmu, sai daga nan ya kai ya ja sirru sirru ɗinmu ya kama tahiya, mun koma sirru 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 mun tahi kuma ila abada da abad. Wannan sirrin ne kawai Allah ce ya kai mai kowane sirrin ake layya. Wa ijil Ibrahim, da maraƙi ɗan na Annabi Ibrahim, abihi uban Isma'ila, allazi alafa bihil mala'ikatu, wannan da ya yi ma mala'iku gara. Annabi Ibrahim mutum ne karimi mai baiwa, duk abin da ya samu nashi wato ya kame wato na mutane ne. Ya yanke ɗan maraƙi ya kawace musu, ya kawo masu, ya ga ya baƙi suka zo ba su ci, har yi tsoro, amma ba tsoro irin wancan ba. To wannan ɗan maraƙin shi ma zai shiga aljanna. Wa hutu Yunusa haza, da kihin Yunusa wannan da ya haɗa Annabi Yunusa, shi ma zai shiga aljanna. Wa hutu Musa allazi tazawwada bihi ila al, wannan da Musa ya kamu kihi ya kawace su ya soye shi, zai je wato wajen yawo tarbiyya, ya zan mai abinci, ya zo ya ɗauki yaron shi Yusha'u, yaron na ɗauke da kayan, suna tahiya suna cin abinci, suna yi suna cin abinci. Fi zahabihi ila tarbiyata, a cikin tahiyar shi zuwa ga yin tarbiyya zuwa ga me Annabi Haliru. To wannan kihin shi ma wato ya ka zai shiga aljanna. Wa naqatu Salihu, da taguwa Annabi Salihu, shi ma zai shiga aljanna. Wa hudu hudu Sulaimanu, da hudu hudu Sulaimanu, wa namlatuhu, da kuma tururuwa Annabi Sulaimanu, duk waɗannan za su shiga aljanna. Lamma kana Yunus fi badan hut, sadda Yunus ya zan a cikin cikin kihi, a hallawa sai Allah ya wahayi ila hut, zuwa ga wannan kihi, wahayin ilhami, amma wahayi na ilhama, kamar yadda Allah ya wa zuma wahayi. Inni ma ja'altuhu rizqan laka, ya ce to ni fa ban sanya shi ba abinci ne gare ka ko kaɗan, ba abincinka ba ne. Ashe ko da wato aka kihi ya ciki cikin shi da Annabi Yunusa, to ciki ciki ne da Annabi Yunusa bai hana kihi jin yunwa, kuma yana iya biɗan wani abinci wato ya kai ce ƙoshi. Walakin ja'altu baɗanaka, daga dai na sanya cikinka wato sujinan lahu, gidan yari gare, ko masjidan lahu, masallaci gare. Kadiba wato ya kawo misali nan zaka gane martabar Yunus da girma ne da me da martabar. Kai zaka shige iyaka cikin teku kuma kihi ya haɗe ka, ga duhun teku can ƙasa, ga duhun kihi, ga zahin wato iyaka ciki, kai ɗan kusun wannan ba ta kan kai kake ba, amma kuma ya zama masallaci gare shi kama ibada ta. Ba'ar ruwaya, sashen ruwayu ta ƙuru tana cewa wai sujinan lahu, walakin ja'altu baɗalaka sijinan lahu. Wa ba'ru hadis, sashen kuma hadisai suna cewa Allah tabaraka ta'ala ce ja'altu baɗanaka baitan lahu, ɗaki ne gare, amma walakin ja'altu baɗanaka masjidan lahu, wato masallaci ne gare. Wa hadha akalu fil adabi, wannan shine mahi kamala a cikin ladabi ma da anbiya. Duk waɗanda suka zama masu daraja, waɗanda Allah daraja su, in ho baka daraja su, ƙasƙanci na samun ka. Yanzu za ka gani idan mutum Allah ya sa ya zama malami, in kana faɗi ne sai ka talauce. In mutum ya je hajji wato ya ka don kan walaƙanci sai ka ce yani sai ka talauce. In mutum Allah ya ba shi sarauta, kan walaƙanci kana faɗi ne sai ka ƙi faɗin shi da sunan girma, sai ka talauce. Kai duk martabar da Allah ba mutum, in dai baka girma shi da wani martabar, kai sai ka talauce. Saboda wa su'ul adabi ne, dalilin su'ul adabi kawai sai Allah ya jarabce ka. To saboda haka a cewa cikin kihi ya zama wato masallaci ga Annabi Yunusa, to shine akmalu fil adabi ma da anbiya, tare da annaba. Annaba duk gaba ɗaya ladabi ake musu.
In ba ka yi ma annabawa ladabi, wallahi ibada kana karyewa ta faɗi. Waliyai kaf ɗinsu iyaka ladabi kake musu. In ba ka yi musu ladabi, wallahi iyaka kaf kana ɓaro ruwa, wato iyaka ba ɓarin gari ba. Dukkansu kuma iyaka ba wani. Shin sa yana daga cikin sharuɗin imani, sai ka yi imani bi jami'il wato iyaka anbiya wa bi jami'il awliya, sannan wa bi hamili sirru qatika iyaka ne, sannan imanin ka ya kammala. To falamma intahatil muddatu, yayin da wato iyaka mudda ta ƙare, an kai ƙarshen ta, alqahu Allahu ila sahil, sai Allah ya jeho shi iyaka zuwa ga gefen ruwa. Wa kalafa rake sika kamar ɗan cako almu abin hige ma, ai almuzari rishahu, abin gusan ma gashi ne, kamar ɗan cako wanda aka gusan ma gashi. Lumukusihi fi baɗinil hut, don zaman shi a cikin cikin kihi. Daga nan da kifi ya jeho shi ga tudu, wa anbatana alaihi shajaratan min yaqɗin, muka tsirar da itaciya guda alaihi akan shi min yaqɗin na duman kada. Kaga kawo shajaratan da ya nuna matan mu wahada ce. Ko da iccen na namiji ne haka da yake dai shajaratan. Wato aka in ma mace ce dai shajaratan. Wa huwa al-qar'u, shine duma. Tazulluhu bisaqin, tana mai inuwa da kari. Kadiba duman kada ya da ƙasa ke, amma duman kada sai ta tashi ta yi kif. Da ta yi kif ta rufe sama da kif, can ƙasa yake iyaka ta saki hili. Ala khilafil adati, akan saɓanin al'ada, wanda yake duman kada yaɗewa yake, abun shi sai bai yaɗe ba, sai tashi ya sama ya kif, ya lullule ya saka mai inuwa ƙasa. Mu'jizatan lahu, wannan mu'jiza ce gare shi. Domin inda wali ne na sai a ce karamatan lahu, don karama gare shi. Wa kanat tatihi wa'alatin ko wa'ilatan, barewa ta zan tana zo mai sabahan da sahi wa masa'an da maraice. Ya hau lungube ya kawo ma kamar ɗan yaro, jikin shi lugui-lugui. Ya sharabu min labaniha, yana shan nonon ta hatta qawuya, har sai da ya ƙarfi. To alƙar'u huwa ad-dubba. Alƙar'u ne shine ake ce ma duma, kamar goji, kamar kubewa. Kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama yatataba'u duba'a fi hawalai qis'ati. Annabi ya zan din yana cewa shajaratu aki Yunusa. Idan aka kawo abinci haka za a ci, sai annabi ya bi gehen akushi yana tsince iyaka ne, duk gehen akushin nan sai yana tsince wato iyaka goji, wato iyaka almisali wanda aka daho da shi nan saboda so ne. Falam yazal ahlu mahabbatihi, mazawwa so nai bai gushe ba, yuhibbuna duba'a, yana son duma, min zalika da wannan. Sai sau goji ana dafa mai ko kubewa ko tsana. Falamma qawa ja'at arlatu, sadda wato iyaka Annabi Yunus ya yi ƙarhi, kaga ya isa a yaye shi. To haka iyaka almisali yake. Yadda ka san yaro sai ya kai haddin yaye, in aka yaye shi za a kwashe lahiya. Haka muridi kai ya sake ya rabu da shehi ne. Sai ya yi ƙarhin da to iyaka almisali za a bar shi, wanda in an bar shi iyaka shi kenan duniya ba ta ja ne, shaiɗan bai jan shi, hawa bai jan shi, nafsu ba ta jan shi. To daga nan sai a saka mai hannu. Daga nan sai gara faqata'at shajaratul yaqɗin, sai gara ta zo can wurin ta daddace ta iyaka itacen duman kada. Wa huwa na'imun, shi yana kwana. Fastaiqaza, sai Annabi Yunus ya farka. Fa iza huwa fi shamsi, ya sai ga cikin rana. Ke gara kin zo iyaka can wurin ƙasa, iyaka duman kada iyaka ta yanke. To ya riga ya yi ƙarhi, renon da ake mai iyaka ya isa a ƙyale shi, ya je ya biɗin mu kanshi abinci. Fajaza'a, sai ya firgita min qat'il yaqɗin, saboda yanke duman kada. Auhallahu ilayhi, sai Allah ya wahayi zuwa gare shi, ya Yunus, tajazza, shin kana raki, kana firgita min qat'il yaqɗin, dun yankewar iyaka duman kada za ka tashi ka rigita kai abin kai, wala tajza min halaki mi'ati alfin min al-bashar, kai baka wato iyaka raki, baka hirgita daga halakan mutum 100,000 na wato iyaka na adam.
Sai ɗan wannan iyaka, wato iyaka don ka faɗa cikin rana kake raki. Ka ji ba to shurara ka ji, wato iyaka ka ga wasu ga hilafar aula ake bi. Duk inda ka ji an zargi annabi cikin wato Qur'ani, to kwantar da hankali ka tattake ka hitar da wannan abin, hilafar aula ne. Afallahu anka lima azinta lahu. Allah bai yi riƙo gare ka ba, amma missa za ka zo ka yi izini gare su ka ce ka su ji yaƙi, sun yi izinin ka. To wannan annabi Hassanu ya bai yi Hassanu ba. Ka bari abinda ake so a wanke ruhinsu, a wanke wato kalbudinsu, a wanke surunsu, a tsulla su cikin halara. Mutum ya zo mai iyaka da dauɗan nafsu, wato kace kace, wato iyaka ga hawa ga shaidan ga duniya, ya zo ya ce ba ya Rasulullah, ina bai ɗan iyaka wato izini ba ni halin in je yaƙi, ka ji kaza, ka ji kaza, ka ji kaza, sai kace zauna. Ka jarabce shi mana. Wannan iyaka abin na duniya na wanda zai ƙara halaka da shi da komi. Ka jarabce shi, in gaskiya yake in za ka bashi izini ka bashi, in mana hucci yake son dukiya ya sa shi ya zo ya ce wai ina da kaza, ina da kaza, ya Rasulullah, kamar izini in tsaya ga yaƙi, ka ce bai yi ba. Zaman kaga sai Allah ya ce a fallahu anka lima azanta lahu. To wannan zargin da Allah mai aka in ka so in ka kwantar da hankali hilafar aula bari. Masalan, to duk inda zaka ji Allah ya zargi wato wani rasuli haka ne. To mu mu tattake waliyai ala kulli halin, wato ya ka suna saman hilafar aura, ba su saman kishiyar. Aw wa arsalnahu, bayan haka ne sai Allah ya ce to mun ƙara aikinka.
صدق الله العظيم.